Ƙarshen ayar da muka karanta a satin da ya fice can, wa qalu inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Wannan abin da waɗanda ba su yi imani ba suka faɗa na cewar suna kokwanton abin da manzanni suka zo da shi, kuma suna tuhumar ma da'awar da suke yi. To su manzannin da aka aika shine suke cewa da mutanensu, qalat rusuluhum afillahi shakkun, sai manzannin nasu suke cewa afillahi shakkun, yanzu akwai kokwanto game da samuwar Ubangiji, kamar kuna yin kokwanto ne game da cewar akwai Allah. Shine malamai suka ce wannan fassarar yadda na fassara ɗin nan ba haka za a fassara ayar ba. Afillahi shakkun, wato kuna kokwanto ne na cewar Allah shi kaɗai za a bautawa, tunda ai babu wani wanda yake da'awar babu Allah. Duk duniya ba taɓa samun wanda ice babu Allah ba, kuma in ya faɗa a birnin zuciyarsa ma ya san ƙarya yake, akwai Allah ɗin. Sai dai za ka iya cewa ka yadda akwai Allah, amma kuma sai ka haɗa wani Allah da Allah a cikin bauta, ko kuma abin da ake wa Allah sai ka kai wani Allah. Za ka ce shi ne manzanni suke magana a kansa. Yanzu akwai wani kokwanto game da wajabcin a kaɗaita Allah, ko kuma fassara ta biyu, akwai wani kokwanto a cikin cewa Allah dole a yi masa biyayya. To sai suka ci gaba da bayanin cewar fatiris samawati wal ard, abinda zai nuna maka Allah shi ya cancanta a bautata masa ba waninsa ba, domin shi ne fatiris samawati wal ard, shi ne ya halicci sama ya halicci ƙasa, shi ne ya ƙirƙiri sama ya ƙirƙiri ƙasa. Wanda ke da ikon irin wannan ƙirƙirar wanda ba taɓa ganin irinta ba, ba taɓa jin labarin irinta ba, sai irinta Allah ɗin aka gani, to shi ne cancanta a bautata masa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum. Annabawa suka ci gaba da cewa da mutanensu wanda ba su yi imani ba, Allah yana kiran ku ta hanya aiko da manzanni, ko ba ta buƙata yake da ita a gurin ku ba, babu wani abu da yake so ya samu a gurin ku, yake son ku tsira. Ya turo manzanni sun kirawo ku da umarninsa, in kun amsa kiran liyaghfira lakum min dhunubikum, domin ya gafarta muku wani ɓangare na zunubanku. To a nan ne da aka ce liyaghfira lakum min dhunubikum, ita wannan min din da ta shigo wannan tsakanin, aka ce ko dai ta zamanto in ka tashi fassara ba za ka fassara da ita ba, ba za ka ce liyaghfira lakum min dhunubikum domin ya gafarta muku wani ɓangare na zunubinku ba, domin shi Allah in kana yin laifi in ka ce ka tuba duka yake yafe maka. Kuma duk inda mutum ya kai da kafircinsa in ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to duk abin da ya gabata an yafe masa. Shine ma'anar al-islamu ya jubbu ma qablahu. Duk abin da kai kafin musulunci sai Allah ya yafe maka. Duk abin da kai kafin ka fahimci addini sai Allah ya yafe maka. To ya za mu sanya wannan min din? Sai aka ce domin a fitar da huququl ibad. Allah ina gafarta kowane zunubi, amma akwai haƙoƙin bayi. Saboda haka bayi sai dai a nemi yafiyarsu su yafe ko a maida musu da haƙƙinsu. Amma an je lahira akwai mutanen da Allah yake falala, sai dai baka sani ba kana cikinsu ko baka cikinsu, wanda ko da sun je da hukukul ibad, in Allah ya ga dama sai yi wa waɗancan bayin wata kyauta, su kuma sai su yi wa waɗannan afuwa, sai a samu a tsira. Wasu kuma sun ce a liyaghfira lakum min dhunubikum, za mu iya ɗaukan ta min ɗin nan ta zo da ma'ana ta jins, dukkanin zunubanku da ƙananansu da manyan su, da wanda kuka yi da gangan, da wanda kuka sani, da wanda ba ku sani ba, in kuka bi Allah kuka karɓi saƙon da manzanni suka zo muku da shi, to Allah zai yafe muku. Wa yu'akhirakum ila ajalin musamma, kuma ba zai muku uquba da ake cewa da ita uqubatul istisal ba, watan Allah zai muku jinkiri. Dan ba ku yi imani ba, Allah ba zai turo da azaba ya tumbike ku ga baki ɗayan ku ya hallaka ku ba. Wannan ina daga cikin falalar da Allah yi wa wannan al'umma, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka yi sai Allah ya ƙyale ka.
In ka shirya ka zama mutumin kirki, wannan ka yi wa kanka, kuma Allah yana murna da kai. In ko ba kai ba, sai Allah ya maka talala, sai ya baka. Sai mutum ya je lahira sai a kama shi. Wato ita wannan al'ummar ba a yi mata hukuma ta istisal, a duba ƙasa guda a ce gabaki ɗayan ƙasar an hallaka saboda sun yi wa Allah wani laifi. Shine wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, zai jira ku ya jinkirta muku zuwa wani lokaci abin ambato, har zuwa sai kun mutu, sai ku je ku haɗu da Allah. Qalu in antum illa basharun mithluna. Waɗanda ba su yi imani ɗin nan ba sai suka ce da manzanninsu, ku fa ba wasu mutane ba ne face mutane kwatankwacin mu, ba mu da bambanci da ku. Ya za a ce mutum kamar mu zai zo da awa ce shi annabi ne? Su suna ganin ba zai iya yiwuwa mutum ya zamanto manzo daga Allah ba. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kawai so kuke ku hana mu bautawa abin da iyayenmu suka kasance suna bautatawa. Fa'tuna bi sultanin mubin, in kun ce ku manzanni ne, Allah ne ya aiko ku, to ku zo mana da wata hujja mabayyaniya. Abin da ake nufi da hujja mabayyaniya a nan gurin shine mu'jiza. Ku zo mana da wata mu'jiza wacce za ta zama alama mu gane cewa lalle Allah ne ya aiko ku. Qalat lahum rusuluhum, sai manzanninsu suka ce musu. Kun ga akwai bambanci tsakanin ayat can, waccan qalat rusuluhum, wannan kuma qalat lahum rusuluhum. Me yasa a can aka ce qalat rusuluhum, a nan kuma aka ce qalat lahum rusuluhum? Aka ce a can da aka cire lahum ana magana ne akan gurguzun arna waɗanda suke ganin ba za a iya zama akan tauhidi ba sai an haɗa da shirka. Ita kuma wannan tana magana ne akan da arnan da wasu musulmi wanda suke da kokwanto a cikin zuciyarsu. Waɗancan an ba su amsa daidai da tunaninsu, sannan wani musulmi wanda yake mai raunin imani shi ma a nan an ba shi amsa daidai da tunaninsa. Shi yasa sai aka ce qalat lahum, suka ce da su, in nahnu illa basharun mithlukum. Abinda kuka faɗa haka ne, mu mutane ne kamar ku. Walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi, sai dai Allah ina yin baiwa ga wanda iso daga cikin bayinsa. Allah sai ya zaɓe wani daga cikin bayi sai yi masa abin da bai wasu ba. Wannan gurin shine yawanci ake samun rigima. Shin annabawa da manzanni mutane ne kamar kowa ko ba mutane ne kamar kowa ba? Wajen ka faɗi cewar annabawa mutane ne kamar kowa, in ka zo ya kamata ka san yadda za ka saka magana. Mutane ne kamar yadda Allah ya faɗa, amma kuma suna da bambanci da mutane. Shi sa da aka ce da annabi ya gaya musu kul inna ma ana basharun mithlukum, ce ne da su ni mutum ne kamar ya ake nufi a nan gurin an ce ana ithbatul bashariya ne, cewar annabawa bashar, amma kuma akwai wani bambanci tsakanin su da mutane. Akwai ithbatul isma wal risala wal kamal. Duk wani wanda ba annabi ba, ba shi da isma, ba shi da manzanci, sannan ba shi da kamal. Watan an aike daga Allah, sannan kuma kana da kariyar da Allah ba zai bari kai laifi babba ba, kuma ƙaramin laifin ma ba za a baka kai ba, kana nufan za ka yi shi za a yi maka gyara. Shine malamanmu suke cewa da shi tarku aula, da ka yi shi ko ka nufin ka yi sai a gyara maka. Na kisar Annabi Yusuf, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Kaga ta nufe shi sai aka ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Akwai abin da ya hana shi, watan yana da wani gat daga wajen Ubangiji wanda mu za mu iya yin hammi mu aikata, amma annaba ba za su yi hammi su aikata ba. Suna aikata abin da yake abu ne kyakkyawa. To shi sa sai aka ce da aka ce da annabi kul inna ma ana basharun mithlukum, sai aka ce yuha ilayya. To ko iya wannan ya nuna akwai bambanci tsakanin shi da mutane, tsakanin bambanci tsakanin annabawa da manzanni da mutane. Shi sa wani malami yake cewa fa mablaghul ilmi annahu bashar. Iya maganar da zaka faɗa ka ce mutum ne, wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ko kuma a wani gurin wani yake cewa fa lakinnahu laysa kal bashar.
Mutum ne amma ba kamar sauran mutane. To haka annabawa suke. Wannan yana tabbatar mana da cewa annabawa suna da isma. Menene suka yi kamanceceniya da mutane? Cin abinci, irin rayuwa yadda mutane suke yi. Shi sa Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa annahum ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Wannan amsa ce da suke cewa wa qalu ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Aka ce wannan ba ta matsala ba ne. Annabi ya ci abinci, yayi bacci, yayi rashin lafiya, yayi munna, ya samu bacin rai, wannan duk awarin ne bashariya. Amma ina da bambanci da shi da sauran mutane saboda Allah ya bashi kariya, sannan kuma Allah ya bashi manzanci, sannan Allah ya bashi kamala. To nan walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi. Wannan minna din wasu daga cikin malamai sun fassara ta da annabta. Allah yakan zaɓi wani daga cikin mutane sai mai da shi annabi, sai ba shi annabta. Wasu kuma sun fassara ta da baiwar karatun Qur'ani. Sun ce walakin Allah ya munnu ala man yasha'u min ibadihi bi tilawatil Qur'ani wa fahmi ma fihi. Ba kowa Allah yake wannan ba. Allah ya baka damar da zaka iya karanta Alqur'ani, sannan kuma ya baka damar da zaka gane abin da Qur'ani yake nufi. An ce wannan ita ma minna ce daga Allah. In Allah ya maka wannan baiwar sai ka gode wa Allah. Watan ka samu fifiko tsakanin kai da raguwar mutane. Mutum ne irinsu amma Allah ya maka abin da bai musu ba. Kuma wannan shine yake tabbatar mana da cewar karanta Alkur'ani ko iya karanta Alkur'ani, in Allah ya baka ko baka haddace shi ba, zaka iya bi daga farkonsa zuwa ƙarshensa ka karanta. Duk inda ka buɗa zaka iya karanta. Ka gode wa Allah. Wani ko aya ɗaya ba zai iya ba, wani ko shafi ɗaya ba zai iya ba, amma kai sai Allah ya maka wannan baiwar, zaka karanta ko ina ka buɗa zaka karanta ba gargada. Wani kuma sai Allah ya yi masa baiwa gaba ɗaya Ƙur'anin sai Allah ya zuba masa a kansa, ko tashi yayi daga bacci sai ya ci gaba da karanta abinsa. To wannan an ce ita ma baiwa ce da kuma falala. Shi yasa aka kirawo ahlul Qur'an da ahlul lahi, aka ce su ne mutanen Allah. Kowa ma na Allah ne, amma su suna da wani bambanci da sauran mutane. Wa ma kana lana an na'tiyakum bi sultanin illa bi idhnillah. Magana cewar a kawo muku mu'jiza ko a kawo muku wata hujja, wannan ba aikin mu ba ne. Ba mu da ikon kawo mu'jiza ko wani dalili illa bi idhnillah, sai dan Allah ya mana izini, ya ba mu, ya ce mu gaya muku ko mu kawo muku. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. To ƙarshen wannan ayar sun ce abin da yake nuna mana, idan annabawa suka yi aikin da Allah ya sa su, in ba a karɓi aikin ba, ba a barin su su zauna lafiya, sai an dinga bin su da abin da zai cutar da su, da su da mabiyansu. Don haka ne sai suke cewa mu mun dogara ga Allah, wato duk abin da zai same mu mun san Allah shine gatan mu, in kuma ya kaddara zai same mu ba yadda za mu mu kaucewa abin. Wa malana Allah na tawakkala ala Allah. Kuma an ce wannan akwai wani abu da ake kaddarawa a nan. Da manzanni suka ce mun dogara ga Allah duk abin da za ku yi mana, sai suka ce da su to ku dogara ga Allah, za mu ga abin da zai iya muku. Shine manzanni suka ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah, mu ko me zai hana mu dogara ga Allah? In kuma ku san Allah ba, mun san Allah. Wannan shine abin da zai nuna mana na wasu ayoyin. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa man yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhrajan. In dai ka dogara ga Allah, abin da ake nufi da at-tawakkul shine al-i'timad, watan kamar ka je ka laɓe kana neman kariya, kana neman taimakon Ubangiji. Wa qad hadana subulana. Ya ba za mu dogara ga Allah ba, alhali ya nuna mana hanya mai bullewa, ya nuna mana hanyar daidai kuma mun gane ta muna binta. Wala nasbiranna ala ma adaitumuna, kuma wallahi za mu jure, za mu yi haƙuri akan duk irin abin da za ku yi mana na cutarwa. Daman haƙuri ana yin sa ne a kashi uku. Ka haƙura ka bi Allah, ka haƙura ka saba wa Allah, ka haƙura akan abin da zai same ka saboda Allah. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne, wanda duk Allah ya taimake shi yana da irin wannan tawakkul ɗin, yana da irin wannan itimad ɗin. Akwai wata kissa da ta faru daga ɗaya daga cikin malaman tafsiri, shine al-Imam al-Baydawi. Ya rubuta littafin tafsirinsa. Tafsiri ne wanda yake yana da kyau sosai.
Duk da wasu malaman suna da ɗan maganganu akan wasu guraren nasa, amma dai bil jumla tafsiri ne wanda yake ya yi abin da ya kamata a cikin tafsiri. Da ya gama rubuta tafsirin, yanayin yau sai Allah ya jarabe shi da matsi na rayuwa. Ga ilimi Allah ya bashi kamar azuba, amma kuma an shiga matsi na rayuwa. Kuma a wancan lokacin sarakuna, in dai aka ce ga wani malami ya rubuta littafi, in sun ga malamin kamar su goya shi, saboda ana ƙarfafa wa su malamai gwiwa domin su yi abin da ya dace. Duk lokacin da ba a ƙarfafa wa malamai gwiwa, in ba ya sa ba, duk sai su zame. Su wallahi wani ma da ya shiga wannan layin ya sha wahala, ni ma ba zan shiga ba. Sai a yi ta zazzamewa. Sai ya zamanto sai ɗauko littafin gabaki ɗaya, sai ce bari in tafi gurin sarki wane in gaishe shi, in kai masa littafin, ko Allah ya taimaka min ɗan wani abu. Ya zo garin sai ya sauka a gurin wani malami. Sai malamin ya ce, na ga ka alamar akwai abin da ya kawo ka garin nan tunda baka taɓa zuwa ba. Ya ce wallahi so nake na ga sarki. Sai me za ka yi masa? Ya ce na rubuta tafsiri kuma akwai matsaloli na rayuwa nake son na nuna masa, ko Allah zai sa an mun ɗan kyaututtuka. Sai ce buɗe suratul Fatiha. Shi wancan malam sai ya buɗa, sai ya ce tsakaninka da Allah ya ka fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Sai ya karanta masa, ya ce abin da na fassara ta wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din da aka samu hasari, aka samu taqdim da ta'khir, abin da yake nunawa kakka nemi taimakon kowa sai taimakon Allah. Sai ce to ya za ka yi wannan fassarar, Allah yi maka wannan baiwar ta ilimi, sannan ka ɗauko littafin Allah ka zo ka nuna wani don ya baka wani abu? Sai ce gaskiya an samu matsala, ni ma kuma Allah ya yafe min, na fasa. Kawai ya haɗa kayansa ya juya. Sai da ya yi nisa a tafiya, tafiyar kwana ɗaya biyu, shi kuma sarkin sai aka bashi labari wani babban malami daga gari kaza ya shigo garin nan amma ya juya. Sai ya ce yanzu malami kamar wanda ya shigo garin nan bai zo mun gaisa ba, ba mu samu labarin zuwansa ba, a bi sawunsa. Aka biyo sawunsa, aka zo aka ce ai lalle ka ya ce ba zan dawo. Aka je aka gaya masa shine i biyo shi da 19 ta arziki. Kun ga wannan zai nuna maka tawakkali, ya dogara ga Allah, sannan abin da ine ma din ya same shi cikin mutunci da girma da izza. Wanda watakila da ya je da littafin nasa a samu mahasada, tunda ko a wani zamani akwai su. Akwai wanda yake shi kawai haka Allah ya yi shi, baya son ya ga wani ya daga, ko baya son ya ga an dago da wani, ko baya son ya ga an tuna da wani. Da ya ga ana neman a dan tuna da wani sai hankalinsa ya tashi, sai ya ƙoƙarin ya taɗe masa kafa. To amma sai ya samu wannan. To wannan shine zai nuna maka muhimmancin tawakkali. Kuma wannan ya faru a rayuwar sahabbai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a yaƙe-yaƙen da suka yi da ayyukan da suka yi na isar da wannan addinin. Akwai abin da ake ganin ba zai yiwu ba, amma saboda dogaransu ga Allah sai Allah ya sa su yi. In ba dan dogaransu ga Allah ba, rashin yawansu, rashin tanadinsu, rashin ƙarfin makaminsu, ta yaya za su iya kai addinin musulunci inda ake tsammani? Ta yaya za su iya yaƙi da waɗanda ake ganin ba a iya lakuce musu hanci? Akwai fa lokacin da sahabbai suka zo iyakar Farisa, aka tare su, aka ce da su abin da muke so da ku, mun san yunwa ce ta kawo ku nan. Kowa daga cikin ku za a yi masa riga da wando, za a ba shi kayan abinci, za a ba shi kuɗin ɓatarwa, da Allah ku koma sahara. Ana ganin me za ku iya yi a nan? Amma sai da Allah Maɗaukakin sarki ya mallaka musu wannan daular gabaki ɗayanta. Daular da aka fi ganin girmanta a duniya, Farisa da Rum, a wannan lokacin sai da Allah ya mai da ita ƙarƙashinsu. Har sai da ya zamanto sarakunan musulmi sai an tuntube su in ana son za a yi wani abu saboda tsoronsu da ake, shakkarsu da ake. Domin mutane suka bar Allah, suka bar dogaro ga Allah, suka bar neman taimakon Ubangiji, sai Allah ya kawo waɗanda bai kamata su hau kansu ba sai su hau kansu. Duk lokacin da suka koma yadda suke a da, sai Allah ya juya saman sai ta dawo ƙasa. Wannan kuma shine abin da yake faruwa a wannan zamanin. Mu ne muka yi sako-sako, mu ne muka yi sakaci, shi yasa kowa sai danne mu, aka rena mu. Kewaye ku Abincin an ajiye a cikin akushi, mutane da yawa sun taru, wannan ya saka hannu ya gutsura, wannan ya saka hannu ya ɗiba. Sahabbai suka ce amin killatin nahnu ya Rasulullah, saboda ba mu da yawa? Yace kuna nan yuyuyu, taron tsintsiya babu shara. Bal antum kathir walakinnakum gutha ka gutha isai, shine taron tsintsiya ba shara. Allah ya tsare mu. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim, waɗanda suka kafurta suka ce da manzanninsu, la nukhrijannakum min ardina, wallahi za mu fitar da ku daga ƙasar mu. Kuma daman iya abin da za a yi maka kenan, ko dai a kore ka, ko a ɗaure ka, ko a kashe ka, ko a cutar da kai. Iya abin da za a yi maka saboda addinin ka kenan, ba wani abu da mutum zai iya maka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkuru Allah. Abin da za a yi maka kenan, ba wani wanda ya fice wannan, ko babu wani abu da za a iya karawa. Ko dai a ce a ɗaure ka ɗaurin rai da rai, ko kuma a ɗaure ka wasu shekaru ko wasu watanni, ko a ce a kashe ka, ko a ce a kore ka. Wanne ne asara a ciki? In dai saboda addini, ba wata asara a cikin kowanne. In aka ɗaure ka sai kai ta kiyama. Kwanan nan na ji wani tsohon gwamna ya ce da aka ɗan ɗaure shi a kurkuku, zaman azumi da yi sauka kaza ita alƙur'ani. Da ko bai yi tsohon gwamna sai da ya sauka kaza. Kun ga wannan ɗaurewar da aka yi masa alheri ta zama masa ko sharri? Ta zama masa alheri. To haka wasu da yawa daga cikin bayin Allah in aka jarabe su da irin wannan abin sai ga ya zama musu hanya ce ta ɗaukaka. Aw la ta'udunna fi millatina, ko mu kore ku ko ku dawo addinin mu. Fa auha ilaihim rabbuhum, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga manzanni ya ce lanuhlikanna zalimin, wanda suka ce za su kore ku ba za mu ba su dama ba, kuna nan a inda kuke, sannan za mu hallaka su. Wala nuskinannakum al-arda, ƙasar da suke da awar za su kore ku za ta zama taku. Su sun tafi, ko kuma kun dawo kun zama ku ne 'yan gari min ba'dihim, bayan an hallaka su. Zalika liman khafa maqami. To ga sharadi, wannan abin yana faruwa ne, yana afkuwa ne liman khafa maqami, ga wanda yake jin tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa, wa khafa wa'id, ga kuma wanda yake jin tsoron narkon Ubangiji. Watan in dai kana jin tsoron haɗuwarka da Allah, kana jin tsoron ka saba wa Allah ya fushi da kai, to shi kuma Allah zai taimake ka. Allah ka taimake mu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barakallahu.